Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a channel ɗita mai suna Muhammad Rabi Tech. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku yadda za ka yi downloading ɗin a bidiyo a Facebook, ma'ana yadda za ka sauko da bidiyo daga Facebook. Kasancewar jama'a suna yawan tambaya ta, Muhammad Rabi, wai ya ake downloading ɗin bidiyo a Facebook? Za a ga mutum wani ya yi posting ɗin bidiyo a Facebook, za a kalli bidiyon ka ga ya burge ka, amma za a ga baka san yadda za ka yi downloading ɗin wannan bidiyon ba a Facebook, sai dai ka kalla a nan Facebook ɗin sannan kuma ka bar sa a Facebook ɗin. Sai na ga ya dace na yi wannan bidiyon domin na nuna muku yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo a Facebook. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina ƙara sanar da ku cewa waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba, da su daure su taɓa alamar subscribe sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu je ga gabatar da bidiyon.
A bidiyon mu na yau zan nuna muku hanyoyi ne guda biyu wadda duk wadda ka bi daga ciki zaka sako da duk bidiyon da kake so daga Facebook ɗinka. Hanya ta farko ita ce zaka shiga cikin Play Store ɗin wayarka, zaka yi search ɗin application mai suna FB Video Downloader, ma'ana Facebook Video Downloader. Za ka yi search, za ga ga su nan kaloli ne da dama, amma ni da yake da wannan na bin na gwada. Saboda haka za ka shige shi ne kamar haka. Idan ka shige shi, za ga nan wajen ya sama install, amma ni da yake da ina da wannan application ɗin shi yasa ya samu open. Saboda haka za ka yi installing ɗinsa ne. Idan ka gama installing ɗinsa, ma'ana ka ɗauko sa, za ka fita ne, za ka koma cikin Facebook ɗin wayarka. Idan ka shiga Facebook ɗin wayarka, za ka duba bidiyon da kake so. Kamar ni yanzu ga wani bidiyo nan, za ka taɓa nan wannan ɗigoggunan guda uku ne, za ka taɓa su kamar haka. Idan ka taɓa daga nan ƙasa, za ka ga wani waje nan da aka sa copy link. Copy link za ka taɓa sa ne kamar haka. Idan ka taɓa sa kamar haka, za ka yi back ne ka fita. Za ka koma cikin wannan application ɗin da muka shiga Play Store muka ɗauko sa mai suna Facebook Video Downloader. Wannan kenan. Za ka taɓa shi ne kamar haka. Idan ka taɓa shi ya buɗe, za ka taɓa nan wajen ne da aka sa URL ɗin nan, gashi nan, za ka taɓa shi kamar haka. Application ɗin da yake na kyauta ne, shi yasa suke sa talla a ciki. Za ka yi close ne. Misali ga za ka danne nan wajen ne. Idan ka danne kamar haka, za ka yi paste na wannan link ɗin da ka kwafo. Za ka taɓa nan wajen da aka sa download ɗin. Gashi nan za ku ga ya ba mu zaɓi guda biyu. Idan muka ga dama za mu ɗauko wannan na sama, idan kuma ga dama za ka ɗauko na ƙasa, amma da yake na saman ya ɗan fi nauyi gaskiya. Misali ni yanzu ina son ɗauko wannan na saman mai nauyin kenan saboda ya fi clear. In ka taɓa shi kamar haka, misali, sai kun yi haƙuri, application ɗin na kyauta ne. Za ka taɓa nan wajen ne idan kana so ga wannan bidiyon naka ya fara downloading ne. Za ga domin ka ga yanayin gudun wannan downloading ɗin da kake na wannan bidiyon. Za ka taɓa nan wajen kamar haka. Gashi nan da yake ga bidiyon nan har ya gama zuwa. Za ka fita ne idan kana so ga wannan bidiyon naka. Idan ka ga dama za ka iya shiga cikin MS Player ka domin ka ga wannan bidiyon, ko ka shiga gallery wayarka, ko ka shiga photos ɗin wayarka. Kamar ni yanzu misali na shiga cikin nan photos, na shiga. In kun kula za ku ga wannan shine bidiyon, gashi nan. Wannan shine wannan bidiyon da na je na ɗauko. Idan kana so kalla ta nan, za ka kalla. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma za ka shiga, da yake yawancin mutane suna da wani application mai suna Vidmate. Vidmate.
Wannan shine application ɗin, gashi nan Vidmate. Za ka shiga cikin Facebook ɗin wayarka ne kamar haka. Za ka je ka ɗauko bidiyon da kake so. Misali kamar yanzu, misali za a taɓa wannan dai ɗigoggunan guda uku kamar yadda muka yi a bidiyo na farko. Za ka taɓa kamar haka, za a taɓa nan wajen copy link ɗin, za ka fita sai ya koma cikin wannan application ɗin mai suna Vidmate. Za ka shige shi kamar haka. Idan ka shige shi kamar haka, za ka danne nan wajen ne, nan wajen za a danne sai ka yi paste, sai ya taɓa nan wajen da aka sa go ɗin nan. Za ku ga wannan shine wannan bidiyon da na gani a Facebook ɗina nake so in ɗauko, gashi nan. Za a taɓa nan wajen ne. Za ku ga gashi nan ni kala kala, amma wannan na ƙarshen nan, wannan gashi nan, za ku ga idan ka ɗauko shi gaskiya ya fi clear, ya fi clear. Za a taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa nan wajen da aka sa download. Gashi nan. Za ku ga gashi nan yana ta tafiya, ya ma kusa ya je nan ya je. Za ka fita. Shi ma idan kana so waje ka kalle shi, za ka iya shiga MS Player ka ko gallery wayarka ko photos ɗin wayarka domin ka ga wannan bidiyon da ka sako. Wannan su ne hanyoyi guda biyu wanda duk wadda ka bi daga ciki za ka iya ɗauko duk bidiyon da kake so daga Facebook, za ka iya sako da shi.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Muna ƙara sanar da ku cewa waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba, da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, muna so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana.